مسدد قال حدثنا حماد عن الزبير ابن عربي قال سأل رجل ابن عمر akan karama. Har mu'jiza ta fi a yi mamakin ta akan karama, domin ita mu'jiza annabi ne zai ce bari in yi sai ya yi. Ita ko karama Allah ne mujifa, Allah ne sai ya sauko ta ta hanyar wani bawa, da sanin bawan ko ba da sanin shi ba. Allah sai ya biyo da kawai abin sai ya faru. Shi ma mafi yawa wanda ya abin bai ma san yayi ba, ba ta haddi tattare da ita. Allah ne kawai yake tafiyar da abin ta wani bawansa. To kaga wanne yafi mamaki? Wanne yafi har wato inda za a yi mamakin wani a nisantar da yiwuwan shi, inda za a yi sai dai wancan na farkon ko? Amma abin da aka ce maka Allah ne ke yin shi ga wanda ya so, to menene abin mamaki? In ba dan nisan al'umma da fitra, nisan al'umma da wato shine fitra din dai. Wai a ce maka Allah mai iko ne yayi abu ka dinga gardama. La ilaha illallah. Ko kwanakin baya na yi magana na ce Allah
Yawwa, akwai mai a nan a galan. A nan wannan ɗaki.
na iya yin wani abu. Allah na iya yi abinda fa na ce kenan. Allah na iya yi. Na san ma wani wanda Allah ya yi wa. La ilaha illallah. To Allah ba zai iya ba. Mutane suna ta wai dan me za ka yi wannan maganan kawai. To sai na ce to me zan ce yanzu in gyara in ce Allah ba zai iya yi ba? Cewa fa muka yi Allah zai iya yi, in Allah ya so sai ya faɗaɗa wa mutum lokaci ya albarkace shi. Abin da ake yi a awa ɗaya sai Allah ya albarkatan masa lokacinsa sai ya yi a minti ɗaya. Abin da ake yi a awa 10 in Allah ya so sai ya faɗaɗa masa minti 10nsa sai su yi ƙarasa abin da sai a awa 10 a al'adance ɗan adam ke iya yi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, a kwanakin baya wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya faɗi wata karama cikin karamomin shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, cewa akwai wani shehi wanda shi wannan shehi ya san shi, yana sauke Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, yana sauke Alƙur'ani cikin minti 30, rabin awa. Wannan magana da ya faɗa ta ja mutane da dama sun yi ta rubuce-rubuce, ana yi masa inkarin wannan magana, cewa wannan ƙarya ta kai ƙarya, wannan abu babu shakka ƙarya ce, wannan ƙarya ce, ba a taɓa samun wannan ba a tarihin musulunci,
Shi ne maganar yadda Allah
babu ita. Aka ƙaryata shi, aka ƙaryata duk abin da ya faɗa. To shine yanzu ya dawo bayan ya zauna yayi dogon tunani, bayan ya zauna yayi dogon tunani. Jama'a, bari in tada janareton nan, bari in tada janareto, ina zuwa.
ke faɗaɗa lokaci.
Yawwa, to shine bayan ya zauna yayi tunani, yayi nazari na kwana 2, sai ya samo wata dabara, ya ce to alhamdulillah ga wata dabara yanzu bari ya zo ya faɗa.
A matsayin amsa ga mutanen da suka yi masa inkari. Wannan dabara shine abin da na danna muku yanzu kuka ji. Yace an ce muku Allah yana da ikon yayi abu, shine kuke mamaki? Allah ne ba zai iya ba, ko kuma me kuke nufi? Kuna nufin Allah subhanahu wata'ala ba zai iya bawa shehin ɗariƙar Tijjaniya iko ya karanta Alƙur'ani a minti 30 ba? Ina fata muna fahimta, wannan shine dabarar da shi wannan profesa na ɗariƙar Tijjaniya, ita ce dabarar da ya samo. Shine ya dawo yanzu bayan wata 2 yana ƙoƙarin ya sama wa waccan tsohuwar magana tasa mafita. Yana ganin yanzu ya samo wata dabara, ya samo wata amsa da zai bawa al'umma. Shine ya gaya muku cewa kuna ja da ƙudurar Allah ne? Kuna ganin Allah ba zai iya ba? Me yasa an ce muku shehi ya sauke Alƙur'ani cikin minti 30 kuke mamaki? To yanzu duk wanda ya yi mamaki, duk wanda bai yadda ba, to a matsayin yana faɗa da ƙudurar Allah ne. Wato abin da yake cewa duk wanda ya masa inkari to yana inkari ne ga ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya ce masa a'a ba wani ƙarya ne, ba wani shehi da ya karanta Alƙur'ani a minti 30, ƙarya ne. Ƙarya ne, babu yanda za a yi a karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi a minti 30, ƙarya ne, babu wannan. Duk wanda ya masa wannan inkari sai ya haɗa ka ya ce maka to faɗa kake da ƙudurar Allah. Faɗa kake da ƙudurar Allah. Tunda ai Allah mai iko ne akan komai, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ai Allah yana da iko akan komai. To wannan inna Allaha ala kulli shay'in qadir sai ta zama shine dalilin sa. Duk ƙaryar da ya zuba maka, idan ka ƙaryata ƙaryar kace baka yadda ba ƙarya ne, to sai ya ce kayi faɗa da inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Jama'a kun fahimci? Kun fahimci hikimar da shedan ya bashi? Wannan ita ce hikimar da shedan ya bawa shi wannan professor, shine ya dawo yana faɗin ita wannan magana. Shine ya dawo yana faɗin ita wannan magana cewa idan aka ƙaryata shi to an ƙaryata inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To jama'a, alhamdulillah, mune wa Allah godiya cewa ba a nan cikin Najeriya muka fara tattaunawa da sufaye, muka fara raddi ga waɗannan aƙidu na zindiƙanci da kafirci. Ba a nan Najeriya na fara wannan aikin ba. Ba a wannan ƙasa taku Najeriya ba a nan na fara wannan aikin ba. Na fara aikin a ƙasar da duk kafirci, duk zindiƙanci, duk wani nau'i na sufanci da za ku zo da shi, a baku nan shekara 50 gaba, ba za ku kamo ita wannan ƙasar a sufanci da zindiƙanci da kafirci ba. Ina fatan kana fahimta ta profesa. Na tattauna da waɗanda ba za ka riske su ba nan da shekara 50, ƙasarka Najeriya ba za ta riske su ba a matakin da suka kai na aƙidunsu na kafirci da zindiƙanci. Ba za ku kamo su ba. To da haka ni su na fara gamawa da su, shine na dawo baya. Najeriya da na dawo ina tattaunawa da ku, ya ku taron 'yan Tijjaniya da sufaye, baya na dawo, baya na dawo ba gaba ne ba. Ni gaban na fara yi sannan na yo baya da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa. Da haka wannan rainin hankali, wannan rainin wayo, wato wannan wani nau'i ne na rainin hankali da rainin wayo daga bakin shi wannan profesa.
Da haka jama'a, da Allah a nutsu, za mu ba shi amsa cikin kwanciyar hankali, kuma ina so jama'a su lura da kyau su ga amsar da za a ba shi akan ita wannan magana. Za mu ba shi amsa ta hankali ta nutsuwa. Za mu ba shi amsa ta hankali ta nutsuwa.
Me kuma la ilaha illa. To Allah ba zai iya ba da wato shine fitra din dai. Wai a ce maka Allah mai iko ne yayi abu ka dinga gardama. La ilaha illa.
Wai a ce maka Allah mai iko ne akan yayi abu ka dinga gardama. Wato ya ce muku Allah yana da iko, shehin ɗariƙar Tijjaniya ya karanta Alƙur'ani cikin minti 30. Shehin ɗariƙar Tijjaniya ya karanta Alƙur'ani cikin minti 30, kuna gardama da ƙudurar Allah. To, jama'a, abinda za mu bashi na amsa shine ba gardama aka yi wa ƙudurar Allah ba. Mun fi ka imani, musulmi suna da imani cewa inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Musulmi sun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana da ikon yayi komai. Amma bari in baka wani misali yanda zaka fahimce ni. Jama'a, idan na ce muku a jiya ɗin nan, jiya yaushe jama'a? Jiya yaushe malam? Jiya yaushe? Yau muna Juma'a, jiya Alhamis. Jiya Alhamis, jama'a, idan na ce muku jiya ɗin nan na je lahira na dawo. Na je lahira na gano aljanna, na shiga aljanna, na je na ga wuta, na dawo duniya yau Juma'a. Duk wanda kuma ya ƙaryata ni sai in ce masa yanzu kana ja da ƙudurar Allah, kana ganin Allah ba zai iya ba? Duk wanda ya ce min a'a ƙarya ne sai in ce masa a'a kana ja da ƙudurar Allah. Wannan shine ka kawo abin da ba zai yiwu ba, idan aka ƙaryata ka sai ka ce wa mutane wai suna ja da ƙudurar Allah. Wai suna ja da ƙudurar Allah. Kama yanda nan shehin ɗariƙar Tijjaniya nan cikin At-Tabaqatul Kubra, wannan Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, aka kawo karama shehin da yake da sanda, wai sandar yake cewa kuni insanan. Zai yadda sanda sai ya ce wa sandan nasa ka zama mutum, sai sandar ta zama mutum. Idan ka ƙaryata sai su ce maka kana ja da ƙudurar Allah. Ina ba da muna fahimta. Akwai shehin da yake korar mala'ika, in Allah ya aiko mala'ika ya ɗauki ran mutum, to shehin sai ya kori mala'ika ɗin, ya hana mutuwar, ya ce masa ka koma ka ce wa Allah an fasa ba za a mutu ba. Idan ka ce musu kai wannan ƙarya ce da kafurci, sai su ce maka kana ja da ƙudurar Allah. Duk abin da suka kawo wanda dalilai suka tabbatar cewa wannan abu ba zai yiwu ba, dalilai na shari'a ko dalilai na hankali suka tabbatar cewa wannan abu abu ne wanda ba zai yiwu ba, to sai su kawo maka, idan ka Musa kuma sai su ce maka kana ja da ƙudurar Allah. Mun yi imani da ƙudurar Allah, mun yi imani inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma muna da dalili da ya nuna cewa shehunanku ba za su iya faɗa da mala'iku ba. Muna da dalili na shari'a da ya nuna cewa lokacin da kwana ya ƙare, walayyu akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk lokacin da kwanan mutum ya ƙare to ko sakan ɗaya Allah baya ƙara masa. Bare ka ce mana wai ga wani kwanansa ya ƙare, wai shehunnai sun ƙwace ransa daga hannun mala'ika, sun ce wa mala'ikan ya koma ya gaya wa Allah an fasa mutuwar. Ina fata muna fahimta, idan muka ƙaryata ka kuma ka ce mana wai muna ja da ƙudurar Allah. Duk abin da dalili na hankali lafiyayye, lafiyayyen dalili na hankali ya nuna cewa wannan abu ba zai yiwu ba, ko kuma ingantaccen nassi ya nuna cewa wannan abu ba zai faru ba, ba zai yiwu ba, To rainin wayo ne ka tabbatar da faruwar wannan abu, idan aka ƙaryata ka, ka nuna cewa ana faɗa ne da ƙudurar Allah. Ana faɗa da ƙudurar Allah? Wai shehinka yana mai da sanda ta zama mutum? Idan aka ƙaryata ka, ka ce ana faɗa da ƙudurar Allah? A'a, ba faɗa ake da ƙudurar Allah ba, gaya mana inda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin haka. Duk wata karama ko mu'jiza da muka yi imani da ita muka tabbatar da ita, zaka ga tushenta a cikin littafin Allah ne, cikin Alƙur'ani, ko kuma tushenta hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Ba haka kawai wani mutum ya sha giyar wake ya tashi da safe yana maganganu ba kai ba gindi, idan aka ƙaryata shi ya ce an ƙaryata ƙudurar Allah ba. Gaya mana ina Allah ya faɗa, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Ina fata muna fahimta. Dan haka ba wai kawai za ka yi ƙarya in aka ƙaryata ka ka ce an ƙaryata ƙudurar Allah ba. A'a, imani da ƙudurar Allah shi kaɗai baya nuna cewa shehunnanka suna tada matacce. Imani da ƙudurar Allah baya nuna cewa shehunnanka suna ƙwatar rai daga wajen mala'ika. Imani da ƙudurar Allah ba shine dalilin da ya nuna cewa shehinka ya karanta Ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi a minti 30 ba. Ina fata muna fahimta jama'a. Da haka imani da ƙudurar Allah daban, waɗannan abubuwa kuma da shehunnanka suke yi waɗanda shari'a ta ƙaryata su ko lafiyayyen hankali ya ƙaryata su, wannan shi kuma daban. Da haka Profesa, ka daina gauraya abubuwa, ka daina raina wa mutane hankali da wayo. Idan zaka irin wannan rainin wayan, ka bari sai an tara ma 'yan Tijjaniya a zawiya. Ka bari sai ka duba kaga dama 'yan Tijjaniya, hagu 'yan Tijjaniya, gaba 'yan Tijjaniya, baya 'yan Tijjaniya, a nan ka yi ƙaryar ka san ranka. Dabbobi ne a gabanka gaba da baya. An tara ma dabbobi 'yan Tijjaniya. Ina ba ta fahimce ni, an tara ma dabbobi waɗanda wato khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. An tara maka irin waɗannan ula'ika kal an'ami bal hum adall, waɗannan waɗanda suke tamkar dabbobi, waɗanda suka fi dabbobi ɓata. Sai an tara maka 'yan Tijjaniya, to sai kai irin wannan soki burutsin. Amma ka fito kana magana da masu hankali, ka fito social media kana magana da masu ilimi, kana magana da mutane masu lafiyayyen hankali da lafiyayyen ilimi, tataccen ilimi na Alƙur'ani da hadisi, kana soki burutsu kana hauka. In kai wannan buge-buge sai ka tafi bayan wata biyu, in ka samu wata dabara ka sake dawowa. Jama'a kusan mutumin nan wata biyu fa kenan, wata biyu kenan da suka wuce, ya fito yana cewa wai shehinsa ya karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasa a minti 30. A ƙasa da minti 30, afwan, a ƙasa da minti 30 shehinsa yana karanta Fatiha, yana karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. Jama'a suka yi ca kai, har waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba suka ce kai wannan ƙarya ce. Aka bi tsangayoyin duniya duka aka tambaye su, suka ce ƙarya ne. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba, mutum ne ko aljan, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ƙasa da minti 30 ba. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Idan kana so kada mu ƙaryata, ka kawo mana aya cikin Alƙur'ani ko ka kawo mana ingantaccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an sauke Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ƙasa da minti 30. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Idan muka ƙaryata sai ka ce kaga suna faɗa da ƙudurar Allah. Ka kawo mana hadisi muttafaqun alaihi. Ka kawo mana hadisi muttafaqun alaihi, an sauke Alƙur'ani a minti 30 ko ƙasa da minti 30. Sai muka ƙaryata, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, muka ƙaryata. To a nan sai ka ce mana Wato muna faɗa da ƙudurar Allah. Muna faɗa da ƙudurar Allah. In dai ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ya tabbata a cikin Alƙur'ani ka kawo mana muka ce ƙarya ne, to muna faɗa da ƙudurar Allah. Amma kawai mutum ya sha giyar wake, ka ina ba ta ka fahimce ni, giyar wake ko kuma ta awara, ka tashi da safe kana maye, kana shirme, kana hauka, kana magana da ula'ika kal an'ami, ƴan uwanka ƴan Tijjaniya, ka zo kana yaɗa wa mutane maganar a social media. In an ƙaryata ka, ka ce an ƙaryata Alƙur'ani, in an ƙaryata ka, ka ce ana faɗa da ƙudurar Allah. Ba ma son rainin wayo ƴan Tijjaniya, ba ma son rainin wayo ƴan Tijjaniya. Duk karamar da muke kawo mu daga Alƙur'ani muka santa, daga Alƙur'ani muka santa. Karama tana nan har a tashi alkiyama, karama tana nan. Wannan shine aqidar mu ta Ahlus sunna. Allah subhanahu wataala yana karrama bayinsa na gari waliyai, bayin Allah na gari salihai. Allah subhanahu wataala yana karrama su da abin da ya ga dama na karamomi. Kai kafin ma zancen karama, wai wa ya gaya ma 'yan Tijjaniya ma akwai waliyi a cikin su ma? Wa ya gaya ma akwai waliyi ɗan Tijjaniya? Ai shi ɗan Tijjaniya yanzu kafin ya zama waliyi sai an tabbatar mana aƙidin ɗariƙar Tijjaniya aƙidu ne na addinin Musulunci. Idan ba mu gama tattauna wannan ba, bai kamata ma a tafi ana zancen wai wani shehi ne wai waliyi, ɗan Tijjaniya kuma waliyi, ba zai yiwu ba. Malam Adam bani shayin nan. Wai ɗan Tijjaniya kuma waliyi, ɗan Tijjaniya kuma waliyi, ai ba zai yiwu ba. A fara ma aƙidin ɗariƙar Tijjaniyar, a fara tabbatar mana cewa aƙidu ne ma na musulunci tukunna. Dan ba a taɓa yin waliyi wanda ba musulmi ba, ko ba haka ba? Ba a taɓa yin waliyi wanda ba musulmi ba. In ka ga waliyi to yana kan aƙidu na addinin musulunci. Idan ka ga waliyi yana kan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Ina ba da muna fahimta jama'a. Amma haka kawai a kawo mutum aƙidinsa ba na musulunci ba, a zo a mai da shi waliyi, bayan Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna, waɗanda suka yi imani. Ina ƴan Tijjaniya suka yi imani da Allah? A gaya min a ina ne ɗariƙar Tijjaniya take da alaƙa da imani da Allah? Wai ƴan Tijjaniya ba su san muna ƙasar nan ba ne? Wai ƴan Tijjaniya nan ba su san muna garin nan ba ne? A ina ne ɗariƙar Tijjaniya ta yi imani da Allah? Ga littattafan ɗariƙar Tijjaniya. A ina ne suka yi imani da Allah da manzansa? Bare a samu waliyi kuma ɗan Tijjaniya. Ai ba yanda za a yi ka zama waliyin Allah, wallahi sai ka fita daga Tijjaniya. In dai kana cikin Tijjaniya ba za ka taɓa zama waliyi ga Allah ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ka zama waliyin Allah ba. Bari ku ji fa. Bari ku ji. Gashi at-tabaqatul kubra, lawaqihul anwar fi tabaqatil akhyar. A duba mana juz'i na 2 shafi na 104 daidai. Aba malam, in za ka yi rainin wayanka, ka je ka yi rainin wayanka inda ya kamata. Amma ka gan mu a wajen da Allah ka daina magana ta rainin hankali da rainin wayo. Juz'i na 2 shafi na 104. Za ku yi mamaki jama'a. Bari ku ji abubuwan da in aka ce ba haka ba ne sai su ce ba a yadda da karamomin waliyai ba. Wai ana magana game da wani waliyi mai lamba ta 329, Alfarghal kenan. Wa minhum Sayyidi Ash-Sheikh Muhammad ibn Ahmad Alfarghal. Farghal ɗin nan bari ku ji. Cikin karamominsa Marra alaihi Sheikhul Islam Ibn Hajar radiyallahu anhu bi Misr yawman. Cikin karamomin shi Fargal wali mai lamba ta 329, cikin karamomin shi wannan Fargal ɗin, wai wata rana yana zaune sai ga Ibn Hajar ya zo wucewa. Marra alaihi Sheikhul Islam Ibn Hajar radiyallahu anhu bi Misra, a garin Misra. Fargal yana zaune sai Ibn Hajar ya zo wucewa. Yauman, wata rana, hina jaa fi shafa'atin li auladi Umar, faqala fi sirrihi. To Ibn Hajar kawai ya zo wucewa sai Ibn Hajar yayi wata magana a cikin zuciyarsa. Mattakhadha Allahu min waliyin jahil wala ittakhadhahu la'allamahu ala wajhi al-inkari alaihi. Wai Ibn Hajar ya zo wucewa sai Ibn Hajar yayi wani waswasi a cikin zuciyarsa. Ibn Hajar sai yayi magana a zuci. Ibn Hajar yake cewa kai, Allah ba zai riki waliyi kuma jahili ba. Ba yanda za a yi Allah ya riki waliyi jahili. Da Ibn Hajar ya ga Fargal din kenan, wani jahili ne yana zaune ana kiransa waliyi. Da Ibn Hajar ya zo wucewa sai Ibn Hajar a zuci ya ce mattakhadha Allahu min waliyin jahil wala ittakhadhahu la'allamahu. Da Allah ya riƙe shi waliyi to da Allah ya maida shi mai ilimi. Amma jahili fitik kuma a ce wai waliyin Allah ne, Ibn Hajar ya ce bai yadda ba a zuci. Faqala lahu qif, kawai sai Fargal ya ce wa Ibn Hajar tsaya. Wai ya ji abin da Ibn Hajar ya faɗa a zucin nan tasa, ya ji maganarsa ta zuci. Ya ce masa ƙif ya ƙadi, ya ce masa tsaya ya kai alƙali. Kusan Ibn Hajar ƙadi ne. Ya ce masa fawaqafa, Ibn Hajar ya tsaya. Famasaka huwa sara yadribuhu wa yasfa'u ala wajhi. Kawai sai ya kama Ibn Hajar da duka. Ya kama Ibn Hajar yana duka yana mari ala wajihi, yana kwabda masa mari. Ya ƙulu yana cewa balittakhadhani wa allamani. Allah ya riƙe ni waliyi kuma Allah ya ilmantar da ni. To ƴan Tijjaniya ku da kuke da waliyin da ya kama Ibn Hajar da duka, yanzu da kuna da kunya za ku aiko yara suna cewa wai Ibn Hajar wai aqidar su ɗaya da Ibn Hajar? Ku da Fargal ya kama Ibn Hajar ya masa duka. Ibn Hajar ya zo wucewa. Ibn Hajar fa al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, shehin ɗariƙar Tijjaniya, shehi na sufaye, ya kama Ibn Hajar yana duka. Yanzu kuna da kunya ya kamata ku ce wai Ibn Hajar yana da alaƙa da tafarkinku? Bari ku ji, yace wa khatafat timsaha binta Mukhaimir an-Naqib faja'a wa huwa yabki ila ash-shaykh faqala lahu idhhab ila al-mawdi' alladhi khatafaha minhu wa nadi bi'a'la sautika ya timsah ta'ala كلم الفرغل. فخرج التمساح من البحر وطلع كالمركب وهو ماش والخلق بين يديه جارية يمينا وشمالا إلى أن وقف على باب الدار. فأمر الشيخ رضي الله عنه الحداد أن يقلع جميع أسنانه وأمره بلفظها من بطنه، فلفظ البنت حية مدهوشة. وأخذ على التمساح الأحد ألا يعود يخطف أحدا من بلده ما دام يعيش. ورجع التمساح ودموعه تسيل حتى نزل البحر. Na san masu jin larabci sun ji abin da na karanta. Masu jin larabci sun ji wannan karamar. Wai wani abu ne ya faru a wani ƙauye, wai kada ce ta fito ta kama wata yarinya ta haɗiye. Shine aka zo aka gaya wa Fargal ɗin nan, aka ce to kada fa ta fito daga ruwa ta ɗau yarinya a wannan ƙauye ta haɗiye. Sai ya ce a je bakin tekun ko a je bakin rafin, a ce kadan nan da ta haɗiye yarinyan nan ta zo, in ji Fargal. Aka je bakin teku aka ƙwalla kira aka ce kadan nan ta fito, in ji Fargal.
Shehu Fargal ya ce kadan nan ta fito. Fa kharajat timsahu min al-bahr. Kadan nan ko da aka ce Fargal ne yake magana, nan take sai ta kamo ta fito, sai ga ta fito daga ruwa. Katuwar kada ta fito tana tafiya, wal khalqu baina yadayhi, mutane suka ganta suna gudu. Hatta waqafa ala babid dar, kadan nan da ta fito bata zame ko ina ba har ƙofar gidan shehi. To shehi ya aika ya ce a kira kada. Fa amara shaykh radiyallahu anhu al-haddad, sai shehin ya ce a kira masa mai walda. Aka kira mai walda, fa amarahu bi qal'i jami'i asnanihi, sai ya ce wa kada ta buɗe bakinta, ya ce wa mai walda ka kakkarya haƙoranta, duk ka ɓaɓɓalle mata haƙora. Mai walda ya sa ƙarfe ya ɓaɓɓalle wannan kada haƙora. Wa amarahu bi lafziha, sannan sai ya ce wa wannan kada ka amayar da wannan yarinya da ka haɗiye. Falafazal binta hayyatan madhusha, nan take wannan kada ta amayar da wannan yarinya, yarinya ta fito daga bakin kadar a kidime. Wa akhadha ala timsah al ahad alla yauda yakhtifa ahadan, sannan ya ce wa wannan kada ta yi alkawarin cewa ba za ta sake dawowa ta ɗau wani a garin ba, ma dama ya ishu, matuƙar shehin yana garin. Wa raja'at timsahu wa dumu'uhu tasilu hatta nazala al-bahr. Shafi na 104 juz'i na 2. Nan take sai wannan kada ta koma ruwa, ana ganin hawayenta, tana hawaye tana kuka. To Fargal ya zalunce ta, ya sa mai walda ya kakkarya mata haƙora, kuma ya sa ta ta'amayar da yarinyar, kuma ya sa ta rubuta alƙawarin cewa ba za ta sake zuwa ta ɗau wani a ƙauyen ba. To wannan idan ka ce musu ƙarya ne sai su ce wai ka ƙaryata ƙudurar Allah. Wannan magana da profesa ya faɗa, irin wannan fa, irin waɗannan karamomin na tatsuniya, waɗannan tatsuniyoyin idan aka yi kace ƙarya ne sai a ce maka to ka gani, ka gani ko sun ƙaryata ƙudurar Allah. Ƙudurar Allah, gaya mun inda Allah ya faɗi wannan maganar a cikin Alƙur'ani ko hadisi. Idan na ƙaryata sai ya zama na ƙaryata ƙudurar Allah. Amma ka sha giyar wake, shehinka ya sha giyar wake, da safe ya tashi yana sumbatu yana soki burutsu, in na ƙaryata ka ce mun na ƙaryata ƙudurar Allah, kaga wannan baka yi mun adalci ba. Ƴan Tijjaniya ba ku yi mana adalci ba. Irin waɗannan tatsuniyoyin, kai bari ku ji. Bari ku ji jama'a, da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, bari ku ji wanda kuma ya kama mala'ika da kokawa, ya ƙwace wai jakar rayuka. Ya ce wa mala'ikan ya koma ya gaya wa Allah cewa wannan mamacin ba zai mutu yau ba. A juz'i na 2 a shafi na 136. In ka ƙaryata sai su ce maka inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan ai wasa ne ma da Alƙur'ani. To irin wannan ne fa shi fa wannan professor din yake so yayi. Irin wannan wazanin ne fa. Za a kawo tatsuniya wacce ta ci karo da hankali, ta ci karo da shari'a, sai a ce maka wai shehi ne yayi, wai karama ce. In ka ƙaryata kuma sai a ce maka ai baka imani da inna Allah ala kulli shay'in qadir ba. Wai wa ya gaya muku ma akwai dan tijaniyan da yake da karama? Wa ya gaya muku Allah yana da waliyi guda ɗaya kuma ɗan Tijaniya? Ƙarya ne, babu waliyi ga Allah ko guda ɗaya ɗan Tijaniya, babu. Domin ba a zama waliyi sai an ƙudirce aƙidu na addinin musulunci. Duk wanda yake kan aƙidar Tijaniya, inda ya san Tijaniyar kuma ita yake ƙudircewa, to bai da alaƙa da aƙidu na addinin musulunci. Kun manta ne jama'a? Kun manta ne jama'a? Mu da muke karatu da littafi da jan baƙi, ba nan muke karanta aƙidun jama'an nan ba? Cewa su suna da aƙidar cewa arziki da talauci da bayarwa da hanawa da haihuwa da hana haihuwa da mutuwa da rayuwa duk yanzu ba a hannun Allah suke ba.
Sun koma hannun shehunansu. Mun ja baki sun ce ba mu fassara daidai ba. Mun kawo musu 'yan Tijjaniya sun fassara, nan ma ba su yadda ba. To ni ban san ya za a yi musu ba. Ni ban san ya za a yi da waɗannan mutanen ba. Duk ta inda ya kamata a ba su amsa wacce take ta hankali da ya kamata a ce ta gamsar da su, an ba su. An ba su duk wata amsa ta hankali ta tunani, amma ba su yadda ba. To gashi, idan namu karatun ne ba ku yadda da shi ba, to ga ɗan Tijjaniya bari ya fassara mu.
Babu sai in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce.
Ranar lahira duka ta Shehu Ibrahim ce. Ranar lahira duka ta Shehu Ibrahim ce. Da haka in dai ba ka son Shehu Ibrahim, kada ka yadda ka mutu. In ka mutu kuma aka busa ƙaho, to kada ka taso daga kabari. Amma ka taso ba ka son Shehu Ibrahim, akwai matsala, domin ranar lahiran duka ta Shehu Ibrahim ce. Abin da nake so, bari ya jawo wani baiti na Shehu Ibrahim ɗin ya fassara. Shi a matsayinsa na ɗan Tijjaniya, bari ya fassara. Mu ga fassarar da muke wa baitukan Burema Inyas, muna fassarawa daidai ko ba ma fassarawa daidai?
Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li al mulku wat tasrif bil Mustafa ma'awa. Shehu Ibrahim
Shehu Ibrahim yana cewa tarani muridan la tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu. Shehu Ibrahim Ibrahim Inyas yana cewa tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu. To bari dan Tijaniya din ya fassara, ba ni zan fassara ba, ni Ahlus sunna ne mai tauhidi. Ni Ahlus sunna ne mai tauhidi. Bari in bar wa dan Tijaniya din ya fassara mu ji ma'anar shi wannan baitin.
Yace tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, inji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake.
Akai waɗancan wuta, akai waɗancan aljanna, a hannun Inyas yake. Yanzu saboda Allah jama'a, saboda Allah jama'a, wannan abun shine ake tunanin wai za a kira musulmi wai su yadda da wannan wai a matsayin addini? Wannan kafirci, wannan zagin Allah, wannan zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. A'a, wannan na kawo ne da ai dan shi dan Tijaniya ya fassara mana baitin. Amma mu da muke jan baki mu fassara kai tsaye, wannan na kawo ne ina maganar cewa babu waliyi dan Tijaniya, Allah bai da waliyi ko ɗaya dan Tijaniya. Kafin ka zama waliyin Allah sai ka rungumi addinin musulunci. Duk wanda ya yarda da wannan aƙida ta Shehu Burema Inyas, tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu fi jannatil ma'awa ɗinnan. Wannan aƙida ta cewa Inyas ne yake shigar da mutane aljanna, shi yake shigar da wanda ya ga dama wuta, duk abin da za a yi ranar gobe kiyama a hannun Inyas ne. Wannan aƙida ta ƙaryata Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahhar. Limanil mulkul yawm, Allah zai yi kira ranar gobe kiyama, limanil mulkul yawm, wake da mulki yau? Inyas ya ce shi ne. Ƙur'ani kuma ya ce lillahi alwahidul qahhar. Mulkin ranar gobe kiyama na Allah ne shi kadai. Shine da haka idan ma ana zancen wai akwai waliyi, ai ana zancen musulunci ne. Idan ana zancen waliyai, ai a cikin musulunci ne ake samun waliyan Allah, ba a cikin kafirci da zindiƙanci ba. Jama'a da Allah ai mana afuwa. Muna da wani gagarumin uzuri. Idan kuka lura za ku ga ina karatun ba bayan da na saba ba.
Ina karatun yau a gurguje, ina tsallake abubuwa, ina kawo su a gurguje, saboda akwai wani abu da yake gabana yanzu, akwai wani alkawari da dole zan cika shi a yanzu ɗin. Da haka na sa karatun bayan sallar isha kai tsaye, kuma nake karatun da wannan salo wanda ban saba ba a gurguje. Da haka jama'a ai mana afuwa, za mu dasa aya a nan. In Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, za mu juyo, za mu dawo kan profesa ɗin, mu sake bin maganganunsa harafi harafi, kalma kalma. Za ku ga yadda za mu bashi amsoshi masu gamsarwa da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.